Gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Da daddare cikin shirinsa na fita ya fito daga ɗakinsa cikin shigar riga da wando black and white na kamfanin Amani, sai kafarsa sanye cikin baƙin rufaffen takalmi na fatar damisa, sai hannunsa da ke ɗaure da baƙin agogo na fatar damisa mai kyau da yarari. Kwanciyar sumar kansa ta sha gyara, ta kwanta, ta ƙara ma fuskarsa kyau da annuri, sai bakinsa wanda baƙin hayaƙi ya fara mai da shi duhu, hakan sai ya ƙara mai kyau da wani haiba. Fuskar nan nashi a haɗe babu fara'a ko kaɗan. Kiɗin mashin ɗinsa ne a hannunsa yana ɗagawa, sandarsa ya fito falon, ƙamshin turarensa na man da ya saba amfani da shi ya fara ma Yusuf da Maimuna sanarwar isowar cikin falon. Ya Yusuf na zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana makale da waya a kunnensa, yana magana ƙasa-ƙasa cikin kwantar da kai. Daga gani da Safiya yake waya ko da wata macen da zuciyarsa ta gama yarda da ita. Maimuna kuma tana wajen dining area tana jera womas da plate ɗin da ta kwaso daga kicin. Tunda ya fito ta ƙura mai ido, ganinsa kamar kullum ba fara'a da annuri yasa da sauri ta ɗaga murya tana faɗin, "Barka da fitowa ya Imo." Bai amsa mata ba sai ma wani kallo da ya bi ta da shi kafin ya ɗauke kansa ya juya ya nufi ɗakin Abba. Bata damu ba sanin halin shi, baki ta taɓe kawai ta juya zuwa kicin ta ɗauko ruwa da kofuna. Yusuf kuma da ke waya bai katse ba, ya bi shi da kallo har ya buɗe ɗakin Abba ya shiga da ‘'yar ƙaramar sallamarsa ciki-ciki kamar wanda aka ce yayi ta dole. Har gaban gadon da Abba ke kwance ya ƙarasa cak ya tsaya yana kallon Abba da ke kwance sambal akan gadon da ya zame masa kamar wani majingini ko na ce abin dogaro. Ya kwana a kai, ya tashi a kai, ya kuma ƙara yini a kansa. Sanye yake da farar jallabiya a jikinsa, gashin bakinsa da gemunsa ya cika alamun yana buƙatar a rage shi. Dogon hancinsa ya ƙara fitowa da kyakkyawar fuskarsa ta fulanin asali. Kura masa ido Imran yayi yana jin taruwar wasu hawaye a kwarmin idanuwansa. Durƙusawa yayi a gaban gadon yana kallon idanuwan Abba suna lumshe alamun ya samu nutsuwa cikin barcinsa. Hannunsa ya riƙo cikin nashi yana faman kokawa da numfashinsa. Wasu al'amura da suka shuɗe suna ƙoƙarin dawo mai daki-daki. Yana tuna Abba da sadaukarwarsa kan iyalansa da ‘'yan uwansa, amma yau dalilin wata ƙaddara kalli halin da ya koma. Rauninsa ne ya fara bayyana kamar zai yi kuka, amma kuma bai yin ba. Yayi ta maza ya matse hawayensa suka koma lokaci ɗaya ya miƙe bayan ya saki hannun Abba yana faɗin, "Allah ya baka lafiya Abba." Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin da sauri cikin sassarfa da ya saba a kodayaushe. Wannan karan Munari ba ta falon sai Yusuf kaɗai da ke kan dining yana cin abinci. Fitowar Imran da ƙoƙarin fita da yake yasa ya ɗaga murya ya kira shi. "Imo." Tsayawa yayi lokaci ɗaya ya waigo yana kallon sa, abincin gabansa ya nuna mai da ido kafin ya ce, "Ina zaka kuma? Ga abinci Munari ta gama." Ya nutsa fuska yayi kaɗan kafin ya ce, "I'm okay." Ya juya zai sake yunƙurin fita ya ji Yusuf ɗin na faɗin, "Wai ina zaka ne da daddaren nan kake ta wannan uban saurin? Ko dai ko dai?" Ya faɗa cikin sigar zolaya. Jin haka ya sa Imran ya juyo yana ƙara haɗe ransa ya ce, "Ko dai what?" Yusuf na kai lomar shinkafa da miyar da Munari ta yake faɗin, "Ko dai zance zaka ne?" Imran ya wani kalle shi sheƙeƙe kafin ya ce, "Menene kuma wani abu zance?" Yusuf ya ce, "Nufi na taɗi zaka je ne wajen budurwar da kai, domin wannan gayin ina hasashen nata ne." In ba domin ya Yusuf ba ne ashar ya so ya danƙara mai, sai kuma ya fasa ya karkace kai bayan ya tusa duka hannuwansa cikin aljihun wandonsa ya ce, "Abba na ta barci, ya ko tashi yayi sallah?" Ya kauda hirar saboda baya so ta yi tsaho. Lokaci ɗaya kuma yana fito da hannunsa agogon da ke tsintsiyar hannunsa yake dubawa. Yusuf ya kaɗa kai kawai ya ce, "Bai yi ba, ka san dakta ya soya mai magani, so akwai masu saka barci sosai. Zuwa 9 insha Allahu zai tashi da kansa, amma fa ba zan fasa faɗin zance zaka ba." Ya ƙarasa faɗa yana ƙunshi dariyarsa. Lokaci ɗaya yana tsiyaye ruwa ya sha ya ƙoshi, kana ya miƙe ya zari tushu yana goge bakin shi kafin ya fara takowa tsakiyar falon. Yana kallon fuskar Imran ɗin wanda ya shiru kawai yana kallon Yusuf ɗin.
Kamar ya make shi haka yake ji. To Allah ya tsare shi. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, ni Imran ne zan je zance? Ka ce ma ƙofar gidan su wata yarinya? Allah ya kiyaye har na mutu. Ya faɗa yana wani mele baki. Yusuf ya ƙaraso gabansa lokaci ɗaya yana faɗin, "Common, kada ka cika baki. Sai dai in ba za ka yi aure ba, in ko za ka yi dole sai ka sauke wannan ra'ayin naka, kaji?" Imran ya ce, saboda ni ba shi yasa bana son haɗa shirgina da mata. Ka san ni bana son raini ko kaɗan, su kuma da sun ga kana sakar musu fuska sai raini ya shigo ciki. Ni aure bai taɓa zama dole gare ni ba, sai dan raya sunnar ma'aiki. In ma ya zama dole zan yi auren, sai na ga wacce ita take so na, za ta iya zama da ni, ta yi haƙuri da ni, kuma in har ta ji ta gani shikenan, fine. Amma ni kam ba zan iya lalacewa gaban mace ina rage murya ba, Allah ya tsari Imrana. Tun da ya fara magana Yusuf ke dariya har yana zama kan kujera. Ganin haka yasa Imran ya juya kawai ya fara tafiya ba tare da ya ce wani abu ba. Cikin son tabbatarwa ya juyo ya saki wani murmushi kafin ya ce, "We shall see." Daga haka ya fice daga falon yana sakin ƙaramin tsaki. Ganin ɓata lokacin da ya yi, alhalin shi ba mutum ne mai African time ba. Mashin ɗinsa ya hau ya kunna shi, lokaci ɗaya ya yi hon. Ira mai gadi da ke kan bencinsa zaune yana dafa shayinsa ya tashi da gudu ya buɗe gate ɗin. Imran ya fice da gudu. Baki Ira ya riƙe kafin ya ce, ni dai Allah ya kawo wani gadi wani gida, gidan da ban taɓa ganin kamar sa ba. Ya faɗa lokaci ɗaya yana mai da gate ɗin ya rufe, ya koma ya ci gaba da fifita murhun da ke cikin gawayin da ke gabansa mai ɗauke da ƙaramar butar shayi yana dafawa. Yana isowa ƙofar gidan su Sagir ɗin ya ji wayarsa na kuka. Kafin ya ciro ta daga aljihu Sagir ya bayyana. Cikin harara ya ce, ƙarfe 8 ɗin kenan? Ka sami na fito ina jiran ka kamar wani yaron aikenka. Ƙaramin murmushi Imran yayi yana faɗin, to da wane ne malam, hau mu je, bana so mu yi dare sosai. Sagir na hawa mashin ɗin lokaci ɗaya yana faɗin, dare na nawa kuma, ai mun gama yin shi. Imran dai bai ƙara magana ba, suka ɗauki hanya. Sagir ne ke ta maganarsa yana faɗa ma Imran ɗin ya kira Baba Manin ya ce mai za su zo. Imran yana tuƙa mashin ɗin ya ce, wa ya aike ka? Sagir ya ce, ban gane ba, in muka je bai dawo daga gareji ba fa. Kai tsaye Imran ya ce, mu bi shi can. Sagir ya ce, maganar bata kamata a yi ta a can ba, a gidan dai ya dace. Imran ya ce, na ji sarkin tsari, kamin shiru, ka san na tsani ina tafiya mutum na min surutu a bayana. Sagir ya gintse bakinsa bai ƙara magana ba sai da suka isa anguwar su Baba Manu da ke kan titin Mandawari. Daman Imran ya san gidan domin in Sagir za shi wani lokaci tare suke zuwa da Imran ɗin, sai dai bai taɓa shiga gidan ba. Sai dai ya tsaya daga waje Sagir ɗin ya shiga ya fito. Shi ma Baba Manin ya san Imran ɗin abokin Sagir ne, sau ɗaya suka taɓa haɗuwa har ya gaishe shi. Shi ma Sagir ɗin ne ya dinka taka kafar Imran ɗin yana mai inkiya da ya gaida Baba Manin. A ƙofar gidan suka faka mashin ɗin kafin Sagir ya kalli Imran da ya coge gefen mashin ɗinsa ya ce, shiga fa zani. Imran ya ce, saboda menene? Ya fito waje, maganar ba mai tsayi ba ce. Sagir ya yi tsaki ya wuce yana faɗin, in ka ga dama ka zo mu shiga, in kuma baka ga dama ba ka koma. Daga haka ya saka kanshi gidan ya bar Imran ɗin nan tsaye yana kallon sa kamar ba zai bi shi ba, ko mai ya tuna sai ya ɗaga ƙafa ya rufa masa Sagir ɗin baya. Da siririyar sallamar sa ya shiga, Sagir da Inna Kattume matar Baba Manu suka amsa, wanda suke zaune kan tabarma. Kamar Imran ya juya sai kuma ya tuna abin da ya kawo shi, yasa yayi ƙarfin gwiwa ƙarasawa ganin yadda daga Baba Manin har Inna Kaltuma suka sakar mai ido suna kallon shi. Da yake akwai wutar lantarki, haske ya gauraye tsakar gidan. Daga nesa ya durƙusa kamar a ɗofane yana gaishe su. Inna Kaltuma ce ta amsa mai cikin fara'a tana tambayar shi mutanen gida. Da ƙyar ya ce lafiya lau yana kau da kai, ita ma ganin haka bata matsa makanta ba. Ta juya kan Sagir tana tambayar sa mama, ya ce tana gaishe su. Daidai lokacin da Baba Manu ya gama waya, ita kuma Inna Kaltume ta miƙe tana ce masa Sagir a zubo tuwo, ya ce a ƙoshe yake. Ta kalli Imran wanda kansa ke kallon gefe yana jin sa kamar a takure, ta ce ko shi ba zai ci ba? Sagir ya kalle shi kafin ya girgiza mata kai ya ce mata ta bar shi kawai. Bata ja da nisa ba ta shige ɗaki ta ba su waje yi magana. Juyawa Sagir yayi yana gaida Baba Manu, wanda daga kanshi zaka san sun haɗa jini da Sagir saboda zubin su iri ɗaya ne da kuma yanayin dogon fuskar su. Amsa mai yayi cikin fuska lokaci ɗaya yana faɗin, ina ita Amina, ina fatan lafiya ƙalau take. Kan Sagir na ƙasa ya ce, eh baba, lafiyan ta ƙalau, ta ce a gaishe ka. Yana kallon Imran yana nazarin sa a cikin sa. Ransa ya ce ina amsawa, daman gobe nake cewa zan leƙa mu gaisa.
Sagir ya gyara zama yana faɗin, "Baba, ga abokin nawa da na ce maka za mu zo tare. Imran yana so ya yi magana da kai." Baba Manu ya mai da hankalinsa kan Sagir kafin ya kalli Imran yana faɗin, "Tofa, ɗan saurayi, in ce dai ko lafiya, ba wani abu Sagirin ya yi maka ba?" Imran dai sai yanzu ya kalle shi ya girgiza kai yana faɗin, "A'a, ba maganar Sagir ba ne." Baba Manu ya ce, "To to to, ina jin ka." Sagir ne ya kalli Imran ɗin yana faɗin, "Ka cire takalminka ka hawo kan tabarman mana Imu." Bai kalle shi ba ya gyara tsugunansa yana faɗin, "Nan ma is okay." Baba Manu dai bai ce komai ba, yana ta tunanin wata magana ce haka yaron da ba wani sanin sai ba ya zo har gida saboda ita. Bai gama mamaki ba ya ji muryar Imran ɗin cikin kaushi kai tsaye yana faɗin, "Dama kan magana auren yayana ne. Gidan da yake son yarinyar sun nemi da ya turo magabatansa, shine na zo na same ka. Ina so ka shige masa gaba a ɓangaren neman auren. Ba wani roƙo ko alfarma." Kai tsaye ya faɗi maganarsa kuma bai damu ba. Baba Manu mamaki ya kama shi ya kalli Sagir wanda ya sunkuyar da kansa domin bai da ta cewa sanin halin wanda ya kawo ɗin. Cikin mamaki ya ce, "In shige masa gaba, to ina iyayenku ko na ce waliyanku, ma'ana ƙanin mahaifi ko ƙanin mahaifiya ko wani daga cikin danginku?" Imran kamar ba zai ce komai ba sai can ya ce, "Ba mu da su, gidanmu mu kaɗai ne, daga ni sai yayana sai ƙanwata sai abbanmu, kuma shi ɗin bai da lafiya ne, shi yasa na zo wajenka." Baba Manu ya gyara zama yana faɗin, "To ba ku da ƴan uwa, ku ɗin daga sama kuka faɗo?" Sai a lokacin Imran ya ƙara ɗago kai yana kallon Baba Manu cikin wani yanayi kafin ya ce kai tsaye, "Eh." Ba Baba Manu ba, har ta Sagir sai da ya kalli Imran yana auna masa harara da ido. Cikin kufula da rainin wayo yaron Baba Manu ya ce, "Kuma ka ce min eh?" Imran ya ce, "Eh, kai ma ka san ba wanda ya taɓa faɗowa daga sama, ballantana ka tambaye ni ko mu daga sama muka faɗo." Hankalinsa kwance ya yi magana zuwa lokacin ran Baba Mani ya fara ɓaci, cikin hargowa ya kalli Sagir yana faɗin, "Au dama da saninka ka kawo min wannan tsagerar yaron har gidana zai ci min mutunci?" Sagir ya kwaso rantsuwa, Baba Manu ya dakatar da shi da faɗin, "Maza tashi ka tarkata shi ku bar min gida kafin na saɓa maka. Ko ce maka aka yi ni mutumin banza ne?" Sagir ya yadda kai yana faɗin, "Dan Allah baba ka yi haƙuri, ba cin mutunci zai maka ba, shi haka yake dan baka san shi ba ne. Imu, ka ba mu baba haƙuri dan Allah." Ya ƙara shi faɗa yana kallon Imran ɗin da har ya miƙe daga tsugunnan cikin mamaki ya ce, "Saboda mene zan ba shi haƙuri, na yi mai wani laifi ne? Magana na kawo mai, ni kuma ya tambaye ni na ba shi amsa daidai da abin da ya tambaye ni. Bana ba da haƙuri a inda ban aikata komai ba. Maganar aure ai maganar alheri ce, balle ya ce maganar shashanci na kawo mai." Ya faɗa hankalinsa kwance yana laliban aljihunsa a cikin takaici ya manta bai fito da tabarsa ba. Ƙaramin tsaki ya ja ya juya zai fice daga gidan. Baba Manu ya saki baki ya kira sunansa, tsayawa yayi kafin ya juyo da kai ya gyaɗa mai kafin ya ce, "Dawo ka zauna mu yi magana, na fahimce ka." Ya faɗa da ɗan sakin fuska domin a kalaman yaron ya gama fahimtarsa, irin yaran nan ne kaifi ɗaya marasa tsoro, ba sa ƙarya ba sa munafurci. Inda ya tashi ya koma ya ƙara durƙusawa cikin mamaki Sagir ke kallon Baba Manin sanin halinsa na faɗa, amma sai ya ji ya ce wa Imran ɗin, "Wani gida ne shi yayan naka yake neman auren?" Aziyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Gidan Alhaji Alasan Buhari." Baba Mani ya yi jim kafin ya ce, "Kar dai ka ce min gidan Alasan Malami a jami'ar BUK da ke zaune a Zurat." Da sauri Sagir ya ce, "Shi baba?" Baba Mani ya ce, "Ai ta kwana gidan sauƙi, ai na san maƙotan marigayi yayana ne, mahaifin Sagir kafin Allah ya mai rasuwa. Ai sai da gidan suka dawo nan gadon ƙaya da zama. In haka ne ba matsala, zan nemi abokina Alhaji Sadi sai mu je a yi maganar, kada ka damu, ka ji yaro?" Imran ya ce, "Shikenan, kamar me da me ake buƙata?" Baba Mani ya ce, "To zuwan farko dai kuɗin gaisuwa ne za a kai musu, da goro da dabino da tabarmu da kafet na kayan na gani ina so. In kuma za mu ƙara komawa bayan mun yi magana da su waliyan yarinyar sun yanke sadaki sai mu je da shi da kayan saka rana." Imran ya yi shiru kafin ya ce, "Ina so a je gaba ɗaya sau ɗaya fa." Baba Mani ya ce, "Shi Alhaji Alasan ɗin ya buƙaci haka?" Kai tsaye Imran ya ce, "Ko bai buƙata ba, ni haka nake so a yi, kuma hakan za a yi. Yanzu duka da komai da komai har sadakin ita yarinyar nawa za su isa?" Abin sai ya ba ma Baba Mani dariya, confident ɗin yaron cikin dariya ya ce, "Ni kuwa ina zan san sadakinta, ni ba ubanta ba. Sai dai mu je da kuɗin, in sun yanke na hannunmu sun kai mu ba su, in kuma da ƙari sai mu dawo mu kawo daga baya." Imran ya miƙe lokaci ɗaya yana faɗin, "Gobe in Allah ya kai mu zan kawo maka 200,000. Zuwa jibi nake so ku je gidan."
Baba Mani ya ce wannan ba matsala ba ce, sai dai an sanar da mai gidan muna tafe jibin. Imran kai tsaye ya ce ‘yar shi za ta sanar da shi. Na gode, sai ka gani. Daga haka ya juya cikin takunsa na sassarfa ya fice daga gidan. Baba Manu da Sagir suka raka shi da ido kafin Sagir shi ma ya miƙe yana faɗin baba sai da safe. Baba Manu ya sauke ajiyar rai yana faɗin ina ka samu wannan yaron. Daga yanayinsa da maganarsa na gane akwai abin da ke faruwa da shi. Sagir ya ce a unguwarmu suke baba, su ne waɗanda suka yi gidan marigayi Habibu da ya rasu kwanaki fa. Baba Manu ya ce aunan suke da zama? Sagir ya ce eh baba, ni ma haka na gan shi har muka fara abota, ba su da kowa a nan garin, koma suna da shi ban taɓa gani ba, ba su hulɗa da kowa, daga su sai su kawai, sai ni kuma da Allah ne kaɗai ya san dalilin abotarmu. Baba Malik tausayin su Imran ya kama shi ya ce Allah sarki, shi kuma baban nasu da ya ce bai da lafiya me ya same shi, kuma ina mahaifiyarsu? Sagir ya ce wallahi ni ma ban sani ba baba, abbar su dai kullum yana ɗaki yana kwance, likita ke zuwa gida yana duba shi, kuma a gidan ban taɓa ganin wata mace ba, daga Imran ɗin sai yayansa Yusuf wanda shine komai nasu, sai ƙaramar ƙanwarsa Maimuna. Baba Manu na jinjina kai ya ce ikon Allah. Sai sake magana suka ji hon ɗin Imran da ƙarfi, da sauri Sagir ya duka yana saka takalminsa. Lokaci ɗaya yana faɗin bar na je baba, kada ya tafi ya bar ni. Labarin yana da tsawo, zan sake dawowa sai mu tattauna. Da to kawai Baba Manu ya bi shi har ya fice da gudu, sai kuma ya gyara zama yana tunani da nazarin labarin da Sagir ya bashi game da Imran. Shi dai yana ganin akwai wani abu mai girma wanda yake cikin zuciyar yaron, kuma shi ke hana shi sakin jiki cikin mutane. Ko da Sagir ya fita ran Imran ya gama ɓaci, yana hawa mashin ɗin ya fusge ta, sauran kaɗan Sagir ɗin ya faɗi. Sai da ya riƙe ƙarfen mashin ɗin kana ya iya zama da kyau. Cikin tashin hankali Sagir ya ce yanzu daman saboda kai sanadiyar da zan mutu ko na jikkata ka je har gidanmu ka ɗauko ni. Imran ya saki tsaki yana faɗin kamar shiru malam kafin na sauya shawara na tsaya da mashin ɗin nan na cika ma baki da jini. Sagir na jin haka ya yi shiru da bakinsa domin ya fi kowa sanin zuciya irin ta Imran ba mai kyau ba. Haka suka yi tafiyan ma wannan karan shiru har Imran ɗin ya kai Sagir ɗin gida, ko gama sauka bai yi ba ya fizgi mashin ɗinsa ya yi gaba. Sagir ya bi shi da kallo kafin ya girgiza kai kawai, bai shiga gida ba shagonsa ya shiga yana duba agogon hannunsa. 9 ya wuce, ya kamata su rufe shagon sai kuma gobe. A can garin Kaduna da ihunta da murnarta ta shigo falon tana kwala kiran umma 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 da ke kicin tana haɗa ma Alhaji ci ɗinsa, ta ji kakakin kiran sunanta da Intisar ke yi, ta fito tana gyara ɗaurin zanin atamfarta golden da ke jikinta. Cikin takaici ta ce wai ke Intisar yaushe zaki koyi sallama ne ba ihu ba? Tura baki Intisar ɗin ta yi kafin ta zube kayan hannunta kan kujera tana faɗin kai umma ba na yi sallama ba, tambayi ma ya Bashir mana. Ta faɗa tana wani diddira ƙafa tana shagwabarta na yara. Taɓe baki Umma ta yi daidai lokacin da Bashir ya yi sallama ya shigo. Umma ta amsa mai ya ƙaraso falon, sai da ya zauna ya fara gaishe ta, ta amsa tana faɗin ya ka baro su Hawwa'u, ɗazu yaran nan sai kuka suke, shine da babanku zai kai Intisar gidan Inno na ce ya biyo da ita ta kai su wajen mamansu. Yana yar dariya ya ce Ummar rigimar yaye ce kawai, can ma sai rigimar suke mata. Umma ta ce daman sai a hankali, tana ma ƙoƙari, kai ne na ce maka ka samo mata wacce za ta riƙa taimaka mata. Bashir ya ce Umma ita ce fataki, amma ni ma na yi mata maganar. Umma ta ce ai shi kenan tunda ba ta so, daman wahalar renon yara ake jiye mata, ga kuma laulayin sabon ciki. Sai haka yasa bai yi magana ba, ya yadda kansa ƙasa domin Bashir akwai kunya. Sanin haka yasa Umma bata ƙara magana ba, ta mai da hankalinta kan Intisar da ke ta faman ɓula ledojin da ta shigo da su, bakinta kamar gonar auduga saboda murna. Umma ta ce ita kuma wannan ina ka samo ta? Naga sai murna take, me ta samo ne? Bashir ya ce Umma daɗi ne ya kira ni ya ce na je na ɗauko ta gidan kawu Salisu. Umma ta riƙe baki tana faɗin a har can sai ta je kenan, ni fa daga gidanka na ce ta hau a daidaita ta ƙarasu wajen Inno. Kada in ta tafi bata zo mata sallama ba. Dama bai daɗe da dawowa ba, sai mita yake bata dawo ba, ya fa gaji, wai zai ƙara fita ya ɗauko ta, na ce sai dai ya kira ta. Kafin Bashir ya yi magana Intisar ta ɗaga wani marin ɗin hijabi mai kyau ta kara a jikinta cikin murna ta ce umma ni fa 'yar gata ce, kalli ki ga kayan da na samu. Waɗannan hijaban anti Hauwa ta bani kala 5, ta ce na zuwa makaranta, waɗannan gyale da takalmin kuwa mamar su Nasara ta bani. Kawu Salisu kuma ya bani 10,000, umma in ta bani gari da kuli da yawa da yaji da ta daka min. Malam Baba kuma ya bani 5,000.
Umma ta ƙara faɗa cikin bayyana farin cikinta tana nuna ma Umma kayan da kuɗin da ke hannunta. Umma ta ƙara faɗin, na gani kin gode, amma me yasa baki bar ma malam babba kuɗinsa ba? Intisar ta tura baki tana faɗin, shi fa ya bani sai na ƙi karɓa, kuma an ce maraina kaɗan ai ɓarawo. Umma ta kai mata dundu tana faɗin, to uban nawa ne ɓarawo? Intisar na dariya ta goce bayan ta tattara kayanta tana faɗin, ni fa ba haka nake nufi ba, ni bari ma na je na nuna ma daɗi. Umma, daɗi na ciki? Umma ta ce, to mara hankali yana hutawa, kya bari da safe ko? Intisar ta ce, Umma, da safe ba tafiya za mu yi ba? Umma ta ce, kafin ku tafi, tunda ba sammako za ku yi ba, ai ba yaƙi ba ne, ba kuma kanki farau jami'a ba. Bashir ne da ke dariyarsa tun ɗazu ya ce, Umma, da ke za a raka autar daɗin ne? Umma ta ce, eh, da na ce ba za ni ba tunda ta ce ni ba uwarta ba ce, sai na ce bari dai na je ko na ga yaya Amina, mun daɗe ba mu haɗu ba. Ni ban je ba kuma ita bata zo ba, ko zuwanta na ƙarshe iyakarta gidan Innu, ni ka san lokacin ba ma nan, mun tafi Dukku ni da Alhaji da Inte. Intisar da ta ji da Umma za a je kai ta Kano ta dakka tsalli tana faɗin, da gaske Umma, da ke za mu tafi? Umma ta ce, ba dan halinki ba. Ihu ta saki kafin ta ce, I love you Umma. Ta kwashi gudu da kayanta zuwa ɗakinta. Umma ta raka ta da kallo kafin ta girgiza kai ta ce, kai, ban san yaushe yarinyar nan za ta yi hankali ba, Allah ya shirya min ke. Bashir ya amsa da amin yana faɗin, za ta yi Umma, bar karatun ya kankama. Umma ta ce, Allah ya sa. Ya miƙe yana faɗin, amin Umma, bari na koma, ki gaida daɗi, gobe da safe kafin ku wuce zan biyo mu yi sallama da auta. Umma ta miƙe tana faɗin, shikenan, ka gaida Hauwa da Sa'aduddin, Allah ya tashe mu lafiya. Ya amsa da amin yana ficewa daga falon. Kicin ta koma ta sauke ruwan ti ɗin da ya ji na ana'a, ta samu mug ƙarami ta zuba a kai, sai ta saka shuga kaɗan da lemon tsami, ta ɗauka ta fice zuwa ɗakin mai gidan nata. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya gari ya waye mutanen